Sai yanzu na faɗa.
Eh, sai yanzu ka buɗe ko?
Yanzu kai a Jeka da Fari aka haife ka.
Na'am.
Kuma kake kishin Dr. Usman Bayero.
Na'am.
To wallahi jiya mun yi hira da wani, na manta sunansa. Ya ce, ka gan mu nan Garba Tela? Na ce eh. Ya ce wallahi a federal ina daga cikin mutum 1000 wanda Bayero ya taimaka ya sama mana aiki. Sai ka gaya min ɗan takarar da ya sama mutum 100 aiki a jihar Gombe.
Babu. Babu.
Kaga babu.
Kwarai.
Sannan Bayero ya samu matsayi tun daga kan kansila fa ya fara. Tun daga kan kansila ya fara sai da ya kai ga matsayin, shi yasa ake ce masa DS, Vice Deputy Speaker.
Deputy Speaker. Shehin malamin siyasa ke.
To saboda haka ba za a haɗa da mutumin da ya riƙe kwamishina kawai ya zo ya ce zai riƙe jiha a ce za su yi daidai da mutumin kamar Garba Tela ne ai. Ni telan jamfa da wando ne da gare da sace. Shikenan sai a zo a watsar mun da coat ko overall a ce sai na haɗa, ka ga ba a ɗauko hanya ta gaskiya ba. Amma dukkan mu teloli ne, kuma kowanne akwai farfesa a ɗinki. To an ana kaiwa na kai, na yi ɗinki a Kamaru, na yi ɗinki a Yola, na yi ɗinki a Potiskum, na yi ɗinki kai duk garuruwa da ka sani, na ɗan shafa a Onitsha, na shafa kuma a Lagos. Saboda haka zuwa da na yi na ga kayi maye-maye a wannan ofis na Jeka da Fari, wanda Tolba yana ta musu aiki ba tare da gaggautawa ba. Ni gaskiya abin ya bani mamaki, kuma yadda ka rungumi siyasan nan, kana wajen Kumo, ka zo cikin gari, an haife ka a Jeka da Fari, ka zo ka tsaya kuma za ka yi, to wannan ba ƙaramin jihadi kai ba, saboda irin ayyukan da ake yi a Jeka da Fari tukuna na Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Babu abin da za mu ce muku, mu kan mu ne da godiya, tun da mu muna biyarin arewa ne. Saboda haka kun tsallaka za ku yi arewa, kuma waccan gwamnatin da ta tafi ba ta son ɗan tsakiyar Gombe, ba ta son ɗan arewa. In ba ku manta ba, wata gwamnatin da ta shuɗa ba kama suna. To saboda haka yanzu kuma ɗan arewa muna zaton in Allah ya yarda, in 'yan Gombe gaskiya suke so, kuma suna so a ɗora daga kan inda mai girma Ibrahim Hassan Dankwambo ya ɗora. To yanzu ne Gombe za ta gyaru. Ka duba inda aka mai da Jeka da Fari GRA. Sannan yanzu kuma a ce wai har yanzu akwai wani ma tunani da ɗan Jeka da Fari yake yi. Ai jiya a wani bidiyo na sa musu albarka, na ce 'yan Jeka da Fari Allah musu albarka.
Amin.
Dama wuri ne na Fulani, kuma sun san kasuwa, kuma sun san abin da ake nufi da kasuwa, kuma akwai masu ilimi. Su mutane ne masu, shine nake ta jawo hankalinmu na 'yan Yarwa Gana, mu yi ƙoƙari mu baiwa Bayero haɗin kai. Goje ya zo ba mu bi shi ba. Tolba ya zo ba mu yi shi ba. Mun zo yanzu ga Bayero, in ba mu haɗa kai kwanmu da ƙwarƙwatanmu ba mu mutanen Yarwa Gana, to fa za mu sha kuskure. Saboda haka mu tsaya mu yi abu ɗaya, mu tsira da mutuncin kanmu, kamar yadda aka gyara Jeka da Fari da Kumbiya Kumbiya da sauran anguwanni da aka musu hanyoyi. Ka duba yadda aka gyara Leji. Garin Terawa da asalinsu ma bayinmu ne, yanzu aka gyara garin saboda baboli ne shi. To saboda haka muna farin ciki da wannan ofis da na gani na Jeka da Fari a gidan sama ko ka kama na Dr. Usman Bayero. Kuma Ubangiji Allah ya nuna mana ranan da
Za a rantsar da shi.
Za a rantsar da shi.
Amin.
Kuma wannan shago naka da kake shan wahala yanzu, Ubangiji Allah ya sa muna kan gwamnati da Bayero, in Allah ya yarda sai shagonka ya koma kamar na da da ƙarfin ikon Allah.
Allah ya sa.